لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 18 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 11 ga watan tara, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a darasi na 143 a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na sabuwar Jami'ar Bayero, Kano, Najeriya. Yan uwa za su iya tuna muna babul muraqaba, babin da yake magana akan wato muraqaba shine sa ido da bibiya da tuna cewa Allah yana tare da kai a cikin dukkan ayyukan da kake aikatawa. Malam ya kawo mana ayoyi na Alƙur'ani da suke tabbatar mana da cewa Allah yana tare da mu akan duk abin da muke aikatawa. Daga cikin ayoyin akwai wa huwa ma'akum aina ma kuntum ta cikin Suratul Hadid aya ta 4. Allah yana tare da ku a duk inda kuka kasance. To an samu matsala wajen fassara wannan aya, wasu sun fassara ayar ba yanda take ba, suka shigar da fassara wacce take mai inhirafi da kaucewa daga daidai, cewa ai Allah yana iya narkewa a cikin ɗan adam ko kuma Allah yana ko'ina. To wannan magana ta cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana ko'ina, kuskure ne, ba haka ayar wato take nufi ba. Malamai suka ce kalimatu ma'a la taqtadi an yakuna ahadu shay'aini mukhtalitan bil akhar. Kalmar ma'a, in an ce abu ma'a kaza, ba ta nufin yana cakuɗe da shi. A duk wanda ya faɗi haka cewa ma'a tana nufin ana cakuɗe da abu, to ya faɗi abin da ba lugar Larabci ta tabbatar ba, kuma ya saba wa abin da Allah ya gina halitta a kai. Yanzu kamar misali, mutum zai ce ina tafiya tare da wata a tare da ni, ai wata yana tare da ni, yana nufin in ka ɗaga sama za ga wata yana saitin ka, kaga ai ba a cakuɗe kuke ba. Ko ka ce wani yana tare da shugaban ƙasa, ai ba ana nufin suna kwana tare kullum ba, ba ana nufin jiki da jiki suka haɗa ba. Sannan kalmar ma'a a Larabci an yi amfani da ita a cikin Alkur'ani da hadisi a wurare da yawa, kuma tana nufin abubuwa daban-daban kamar yadda shi ƙur'ani ya tabbatar, kuma za mu zo mu karanta. Manufofinta yana shan bamban dangane da jimlar da ta zo ko sentence ɗin da ta zo da shi. Da haka dai duka dai abin da ake nufi, kalmar ma'a ba za ta taɓa zuwa da ma'anar ikhtilat da cakuɗuwa ba. Ta zo amma, ta zo khassa, kamar inda Allah ya ce ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma ya'ruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wannan kun ga kalmar ma'a ta zo, amma tana nufin Allah yana tare da ku duk inda kuke, ana nufin Allah yana kulawa da ku.
Duk inda ɗan adam yake, Allah ne yake kula da shi, yana kuma ganinsa. Shine ma'anar ma'a a nan. Ba ana nufin Allah yana haɗe da kai jiki da jiki ba, babu mai hankalin da zai fahimci haka. Akwai inda kuma Allah ya kawo ta khas, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu taƙawa. Kaga nan khas ne, iya masu taƙawa. Mana wannan tarayya da Allah yake da shi da masu taƙawa tarayya ce ta musamman, ta daban. Kai da baka da taƙawa, irin wannan tarayyar to Allah baya tare da kai. Walladina hum muhsinuna. Dan haka kalmar ma'a ba ta nufin Allah yana tare da ko'ina, kamar waɗanda suke cewa ai Allah yana ko'ina. Wannan ba daidai ba ne, kuma saɓawa abin da ya tabbata ne a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yana tare da muminai a wajen kulawarsa, hibzihi wa ri'ayatihi wa ta'yidihi wa tasdidihi wa nasrihi, taimakonsa, kulawarsa da kuma agazawarsa. Kina wannan ma'iyya ce khassa ta muminai kawai, ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Da haka yan uwa kamata a kula da wannan. Akwai wata magana ta Imam Shaukani a cikin littafin At-Tuhaf fi Madahib Salaf. Yayi ƙoƙarin shi ma ya fada cikin abin da wasu suka fada na fassara ayar ba da abin da mafi rinjayen salaf suka faɗa ba, cewa wai tawili ne aka yi in dai ba a ce ma'adanan tana taktadil mukhalata ba. To amma dai malamai yan uwansa sun maida masa martani da waɗanda ma ba su kai shi ba, a irin su Salimul Hilali a cikin littafinsa Aina Allah. Malam ya ce Allah ya ce wa qala Allah inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ana shaida maka kai bawa ka sani Allah ba abin da yake ɓuya gare shi a ƙasa, ba abin da ke ɓuya gare shi a sama. Duk abin da ka sani yana faruwa a sama ko yana faruwa a ƙasa, to Allah yana sane da shi kuma bai ɓuya gare shi ba. Allah zai ba da duk abin da ya faru a sama da duk abin da ya faru a ƙasa. La yakfa alaihi shay'un min zalika. Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad. Lalle Ubangijinka yana madakata. Yusi a'malal ibad, mana yana fake, kowa zai je tarar da shi tabaraka wa ta'ala, yana irga ayyukan bayi. La yafutuhu minha shay'un, babu wani abu da yake kubucewa Allah a lissafi ko ɗaya. Kuma zai yi wa mutane sakayya ne akan abin da suke aikatawa, don haka ba zai bari wani abu ya kubuce masa ba. Shi a matsayinsa na mai hisabi, to ai daman cikar kamalar Ubangiji tun da shi zai lissafi ya zama ya san duk abin da ke faruwa a sama ko a ƙasa na bayi. Allah ya ce ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur a cikin suratu Ghafir aya ta 19. Allah shine ya san abubuwan da suke ɓoye, hatta kha'inatul a'yuni, irin satar kallo da ido yake yi. Yanzu ina nan ina kallon ku haka, sai in saci kallo in leƙa wanda yake dama na. Ina kallon ku, fuskata tana kallon gaban ku haka, amma sai in saci kallo in walƙata idona in kalli na gefe na na hagun ɗina. To hatta irin waɗannan, wato musaraqatun nazari kenan, wannan Allah ya sani. Ko kuma mutum ya yi satar kallo ya kalli haram. Ya alamu kha'inatal a'yuni, a waje kai na kirki ne, a mu'amala da mutane kai na kirki ne, amma in ka samu dama kana lulluɓe kanka ka je kai ta kallon haram. Ya alamu kha'inatal a'yuni, a idan ka in kana tare da mutane zaka nuna kai baka ganin haram, amma in ka buya a wani wuri to Allah yana kallon idan da take kallon haram din a ɓoye. Kuma ya san waswasin zuciya, duk abin da zuciyar ɗan adam take kullawa ko da bai yi magana ba, to Allah ya riga ya sani. Waswasatul qulub kenan. Don haka wannan aya tana nuna mana hatta ƙananan zunubai da muke aikatawa Ubangiji yana kallo. Shine ma'anar muraqaba din, shine abin da Imam Nawawi yake nufi ya kama na babil muraqaba. Yan ƙanana ma Allah yana gani, ballantana manyan zunubai.
Kaga sai mutum ya shafa kansa ruwa a lokacin da yake ɓuya yake aikata sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo a hadisi sahihi, yana cikin mutane mafiya sharri wanda suke ɓuya, idan suka ɓuya suka keɓanta, in ta haku hurmacillah, sai su keta alfarmar Ubangiji. A gabanku za su nuna suna Allah ne, amma idan ya ɓuya sai ya ɓarna. In ya shiga ɗaki daga shi sai shi sai ya ɓarna, ko in ya je wani guri da ba a ganinsa, ko ya je wata ƙasa da ba a ganinsa, sai ya kama ta'adi, ko ya nemi mata, ko ya ta shaye-shaye, ko ya wani abu. Amma in ya dawo cikin 'yan uwansa, shi yana nuna shi mutumin kirki ne. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Da duk abin da zuciya take boyewa da abin da ido yake sata yake aikatawa, wallahi ranar tashin alkiyama da kanka zaka zo ka tsaya gaban Allah kana yin lissafin duk inda ka je, da duk abin da ka taɓa, da duk abin da ka ɗauka, da duk wata mu'amala da kai har abin da ka ƙulla na sharri a cikin zuciyarka ga wani, kana masa dariya amma kana ƙulla masa sharri, duka sai Allah ya sani. Su zo su cutar da ku, su zalunce ku, kuma su zo su yi bayani cewa su ne masoyanku. Ya alamu kha'inatul a'yuni wa ma tukhfi sudur. Su yaudari mutane, a haɗa kai da su a cuci mutane, a haɗa kai da su a cuci ƙasa, a haɗa kai da su a zalunci talaka. Amma su zo su fito kafafen yaɗa labarai su nuna cewa su ne suka fi kowa son ku. Ya alamu kha'inatul a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah in ka ɓoye wa ɗan adam, to Allah Tabaraka wa ta'ala baka yi saka ɓoye masa ba. Shine abin da ake nufi da muraqaba. Malam ya ce wal ayatu fil babi kasiratun ma'luma. Ayoyi a wannan babi na muraqaba suna da yawa kuma sanannu ne. Sai hadisai, ya kawo mana hadisi mashhuri, hadisi sananne, hadisin Umar dan Khattab, ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muna zaune wata rana a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta yomi istala alaina rajulun shadidu bayadu siyab, sai ga wani mutum mai tsananin farin tufafi ya bullo, shine dala'a, shadidu sawadi sha'ri, mai tsananin bakin gashi, ma'ana gashinsa baki kirin, kayansa fari sol, ga bakin gashi. La yura alaihi asaru safari, ba a ga alamar tafiya a tare da shi ba. Wala ya arifuhu minna ahadun, babu wani a cikinmu da ya san shi, hatta har sai da jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallama, ya zauna a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Da ya zo zaman, sai wani zaman da ba a saba da shi ba, ya jingina gwiwowinsa a gwiwowin annabi, kamar yayi gaba da gaba da annabi, gwiwowinsa suna taɓa gwiwowin manzon Allah, wanda ba a fiye irin wannan zaman ba. To wa wada kaffaihi ala fakhidaihi, ya ɗauko tafin hannayensa ya ɗora akan cinyoyin annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko cinyoyinsa. Wa qala ya Muhammad, sai ya ce ya Muhammadu, ashe ya zo neman ilimi ne. Fa akhbirni anil islam, ka bani labari menene musulunci. Kaga ashe daga cikin abin da mutum zai samu na ilimi a rayuwarsa shine ya gane menene islam. Duk wanda bai san musulunci ba to bai da ilimi. Sai annabi ya ce da shi, an tashhada al-islamu an tashhada an la ilaha illallah. Musulunci shine ka shaida babu an bauta da cancanta sai Allah. Ma'ana duk wani abin da ake bauta ba Allah ba bai cancanta ba, Allah ne kaɗai ya cancanta a bauta masa. Wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma anna Muhammadu manzon Allah ne. Abu na biyu, wa tuqimus sala, ka tsaye da sallah, wa tu'ti zakka, ko wa tu'ti zakka, ka ba da zakka. Ka tsaye da sallah ba ka bar sallah ba, ka tsayar da ita ta tsayi sosai. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Yawwa, ka rinka yin ta akan lokaci, sannan ka rinka bayar da zakka idan Allah ya hore maka. Wata suma Ramadan, kai azumin Ramadan in shekara ta zo. Wata hujjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah. Alhajju ana nufin ziyara. In istata'ta ilaihi sabila, idan ka samu ikon hanyar zuwa shine sabilan. Qala sadaqta, shi wannan almajiri mai tambaya sai ce gaskiya ka faɗa. To yaya kai da ka zo kana karatu an gaya ma abu sai kake nuna cewa eh gaskiya ka faɗa, ma'ana kamar ka san abin kenan. Suka ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu, muka yi mamaki wannan mutumi yana tambaya annabi kuma yana gaskata shi, ai ya kamata ya ce na'am kawai.
Kala, sai da tambaya ta biyu, fa akhbirni anil iman. To ka ban labari wai menene imani? Ashe tambaya yake dan su waɗanda suke zaune a wurin su samu karuwa. Annabi ya ce da shi an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Imani shine kai imani da Allah, kai imani da mala'ikun Allah, kai imani da littattafan Allah, kai imani da manzannin Allah, kai imani da ranar ƙarshe. Imani yana da babbar jaka, tana ɗauke da kaya da yawa. In ka rasa ɗaya a cikin wannan baka da imani. Duk wanda ya yarda da Allah bai yarda da mala'iku ba, to bai da imani. Wanda ya yarda da mala'iku amma bai yarda da littattafan Allah ba, ko da baka gansu ba, shi ma dai baka da imani. Haka wanda ya yarda da littattafai bai yarda da manzanni ba, shi ma bai da imani. Wanda ya yarda da duka gaba ɗaya amma bai yarda da tashin alkiyama ba, shi ma ba shi da imani. A haɗe suke. Haka duk wanda ya ƙi yarda da ƙaddara ta alheri ko ta sharri, duk abin da ya same ka na alheri ka yarda Allah ne, duk abin da ya same ka na kishiyar alheri ka yarda kuma shi ma dai Allah ne. Kala, sai ce sadakta, gaskiya ka faɗa. Kala, sai ce fa akhbirni anil ihsan, tambaya ta uku, ka ban labari menene kyautatawa. Kala an ta'budallah, kyautatawa a wajen Allah, kyautatawa a addini, ka rinka yi wa Allah bauta ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, idan baka ganin Allah, ma'ana ka yi bauta kamar ga Allah a gabanka. Yanzu idan ka zo kana magana da sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa, ya kake nutsuwa? To haka ake so idan ka zo sallah, kamar ga Allah kana kallon sa. Haka idan ka zo za ka aikata wani abu na laifi, ka tuna kamar ga Allah a gabanka, shine muraqaba din, ka annaka tarahu. To fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, in dan baka ganin Allah, ai shi yana ganin ka. Wannan shine muraqaba, kasancewa in ba na ganin Allah to ni fa Allah yana gani na. Maganan nan da nake Allah yana kallo na, zaman nan da kai Allah yana kallon ka, tafiyar da kai ka je gurin alheri Allah ya ganka, haka in ka tafi ka je wurin sharri Allah ya ganka, idan kai sharri Allah ya ganka, in kai alheri ma duk Allah ya ganka. Shine ma'anar babin muraqaba da Imam Riyadu mai Riyadus Salihin ya kawo, sanin cewa duk inda ka shiga Allah yana tare da kai. Yace to sai tambaya ta huɗu, akbirni anis sa'a, ka ban labari wai ya labarin tashin alkiyama. As-sa'a, sa'a ana nufin qiyamus sa'a, tsayuwar tashin alkiyama. Qala mal mas'ulu anha bi alam min as-sa'ili, sai annabi ya ce wanda aka tambaya, al mas'ulu anha, wanda aka tambaya akan kiyama, bi a'lama min as-sa'ili, bai san wanda ya tambayar sani ba, ma'ana ni ban fi ka sani ba. To daga nan annabi ya fara sansana wa mutane wannan mutumin ba mutum ba ne, mala'ika ne, ni ma ban fi ka sani ba. Qala fa akhbirni an amaratiha, ya kara mai tambaya ta gaba, to tunda baka san yaushe tashin kiyama ba, a sa'a nan ana nufin alkiyama yaushe za a tashe ta. Kun ga a nan abin da Allah yake nuna mana ko annabi yake nuna mana, ba wani dan adam da ya san ranar da za a tashi alkiyama, babu shi. Wa indahu ilmu sa'a, a wurin Allah kadai ranar da za a hura ƙaho a tsaye da duniya gaba ɗaya, wannan a wajen Allah ne. Ba wanda ya san tashin kiyama in ba Allah ba, amma an san alamominta, in an ganta, in an ga alamomin to sun kusa zuwa kenan, ta kusa zuwa. Qala an talida al-amatu rabbataha, baiwa za ta haifi uwar gijiyarta. Zan zo ne sharhi akan wannan bayani mai ake nufi da baiwa ta haifi uwar gijiyarta bayan na gama fassara hadisin. Wa an tara al-hufata al-urata al-alata, zaka ga mutanen da suke da suna yawo al-hufa, ba su da takalma, al'ura suna tsirara, al'alata talakawa, ri'a sha'i masu kiwon tumaki da dabbobi. Ka duba talauci, ba takalmi, ga tsirara, ga talauci, ga kiwon dabbobi da suke yi taɗawalu na fil bunyani. Shin sun shigo birni, rayuwa ta canja, yanzu su ne masu kuɗi har suna yin dogayen gidaje a gida a gari. Idan ka ga haka ta faru, ma'ana 'yan ƙauye sun shigo birni sun yi kuɗi kawai, shine abin da ake nufi. Alamar kiyama ta kusa tashi, ba ƙauye ya shigo birni ya yi kuɗi, to kawai ka fara haɗa kayanka, an kusa tafiya. Sun mantalaka, wannan mutumin ya tashi ya miƙe. Walabistu maliyan, mai riwayar ya ce na zauna ɗan wani lokaci kaɗan, shine maliyan lokaci. Sun maƙala ya ce ya Umar, sai annabi ya ce ya Umar, mai riwayar kenan, a tadri man sa'il, Ka san waye mai wannan tambayoyi? Qultu Allahu wa rasuluhu alam. Sai ce ka Allah da manzon su suka fi kowa sani. Su sahabbai dabarar da suke yi, yayin da aka ba da amsa, aka yi tambaya akan abin da ba su sani ba, to sai su ce Allah shi ya sani da annabinsa su suka fi sani. Girmamawa ce wannan. Qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum amra dinikum. A wannan riwaya ta Muslim. A wata riwaya fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Jibrilu ne wannan Jibrilun, wannan mutumin da ya zo Jibril kenan, ya zo ne ya koya muku al'amarin addinin ku. Kenan me addini? Waɗannan abubuwan gaba ɗaya da ya tambaya shine jakar addini gaba ɗaya. Al-islam, al-iman, al-ihsan, da kuma imanin tashi alƙiyama. Duk wannan shine musulunci. To malam ya ce wa ma'ana talidul amatu rabbataha ay sayyidataha, baiwa ce za a yi lokacin da baiwa za ta zo ta haifi shugabanta. Kamar ya ta haifi a shugabanta, abinda suke nufi wato mutum zai zo shi ɗa ne ya auri baiwa ta haihu. Duk lokacin da mutum yana ɗa sai ya auri baiwa sai ta haihu, to wannan ɗan ɗa ne, ɗan ɗa ɗa ne, ɗan bawa bawa ne. To idan ka haɗa bawa da ɗa, wa ya fi daraja? Waye shugaba? Ɗa. Fassara ta farko kenan. Malam ya ce an tuksira sarari, za a samu bayi da yawa, hatta talidal amatu as-sariyatu, ita baiwa, wato baiwa za ta haifi baiwa wacce take sariya, bintan, ta zama yayin lisayyidiha, ga shugabanta. Shugabanta ya sadu da ita, ita baiwa ce, mai gidanta ɗa ne, sai ya sadu da ita. To kaga ya haifi me? Ya haifi ɗiya. In a awon daraja ne, ga bawa ga ɗa, uwar baiwa ce amma ɗiyar fa ya ce. Kaga an talidal amatu rabbata hakin. Kaga ita baiwar ita ta haifi ɗiya, amma da aka juya tunda ubanta ɗa ne, to wannan ɗiyar ta zama shugabanta kenan. Ina fatan kuna fahimta. Wa bintu sayyidi fi ma'ana sayyid, yar shugaban mutum kamar shugabansa ne. Kaga ita a matsayin baiwa take, ya sadu da ita, ya kwanta da ita, sai ta haifa masa ɗiya ko ɗa. Dolenta kuma ta girmama wannan ɗan, saboda shi ɗa ne, ita kuma rabin ɗa ne. Shine an talida al'amatu rabbataha. Wa qila ghairu zalik, wasu malaman suka ce wata fasara ba haka ba. Wal alatu al fuqara, talakawa. Wa qawluhu maliyan zamanan tawilan, dan lokaci mai tsawo. Wa kana zalika salasan, hakan ya kasance salatan, ya ce kamar wani ɗan daƙiƙa 3 ko haka ya faru sau uku, wani makamancin wannan. Wannan hadisin jama'a yana nuna mana gaba ɗaya musulunci yana kewayawa ne akan waɗannan abubuwa kamar haka. Musulunci a san shi, na biyu imani, na uku ihsani. Ihsanin nan shine muhallin shahid na hadisin muraqaba. Ka yi wa Allah bauta kamar kana ganin Allah ɗin. Kaga duk wanda zai bauta Allah kamar gashi yana ganin Allah, kai ai zai kyautata bautan nan. To aka ce in fa baka ganin sa, ka sani fa shi yana kallon ka. Yanzu da muna tuna wannan hadisin zamu zo mutum zai zo ya zina. Da muna tuna wannan hadisin mutum zai zo ya sata. Kana tuna muraqaba, Allah yana kallon ka. Ina irin CCTV camera ɗin nan, ai aikin muraqaba take, sa ido, tana monitoring abu ne. To Allah yana bibiyanka bayan mala'ikun da ya ɗora maka, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqib yana bibiyanka, yana rubuta duk abin da kake aikatawa kuma yana lissafawa.
Bayan wanda Allah yake maka. Wai sai bawa wai ya keɓance, wai ya ɓuya, wai ya je zalunci, yana nufin wai Allah bai gan shi ba. Wannan hauka ne, ba ƙaramin hauka ba. Da haka addinin Musulunci ya ginu akan imani da ka san Allah ya san me kake yi, sannan kuma kai imani da za a tashe ka gobe kiyama. Sai ce wannan Jibrilu ne ya zo muku ya allimukum, ya karantar da ku, ya muku sharhi da bayanin al'amarin addinin ku. Shine darajar imani da musulunci da ihsani da kuma imani da kiyama. Wanda ya lura da wannan hadisin zai ga cewa dukkan ilimi na addinin Musulunci a cikin nan ya koma ga baki ɗaya. Kuma wannan hadisin hadisi ne wato bakandamin hadisi, ya haɗa komai da komai, ba wani ilimin da baya cikinsa, sai dai in mutum bai gane ba. Hadisin yana nuna mana wato abubuwa kamar haka. Falalar zama da malamai, ta yaya za mu iya riskan wannan? A yanzu lokacin da ya zo ba yana yi wa annabi tambayoyi ba, annabi yana ba da amsa, ba da sahabbai a gefe ba. Ashe kullum idan mutum ya zauna a gindin malami zai karu. To an nuna mana mu rinka zama da malamai. Duk inda malami yake na addini ka matse shi, ba sai ya kira ka ba, ba sai ya neme ka ba, matse shi dan za ka karu. Ba kaman zama ne da mai makera ba. Mai makera shi in ka zauna sai dai ya bunka maka hayaki da zafin wuta da fartsatsin wuta ya kona maka riga. Amma shi malamin addini, wato yadda ka san mai sai da turare yake, shi mai turare ko bai baka ruwan turaren ka shafa ba, in dai kana zama da shi ƙanshin turaren ma ya ishe ka. To ba a asara in an zauna da malami a duk inda kake, ko mulki ka samu, ko siyasa kake yi, ko sarauta kake yi, ko wani ofishi na gwamnati ka samu, kakka rabu da malaman addini, zai maka amfani. Fadlu mujalasatul ulama, duk wanda yake mu'amala da malamai za ga aikinsa akwai tsarki a ciki. Amma duk wanda aka haɗa shi faɗa da malamai, ko yake ƙin malamai, ko yake gaba da malamai, to za ga aikinsa akwai ƙazanta a ciki, kuma baya rabauta don baya tare da wanda za su tunatar da shi Allah. Shi amfanin zama da malamai shine shi malami kullum yana maka bayanin addini ne. To kuma wannan addinin ba a gane shi illa bitta'allum, sai an koye shi. Sannan kuma ba a samun tsira sai an san addini. Wallahi yan uwana, duk wanda ya mutu bai san Allah ba, wallahi sai ya shiga wuta. Ku rubuta ku aje, duk wanda ya mutu ya fifita neman duniya da ilimin duniya akan sanin addininsa na musulunci ya mutu, ko da an tara maka komai a duniya, in ka je baka san Allah ba kai asara. Dan tambayan farko da za a fara yi maka akan addini ne, man rabbuka wa ma dinuka. A kabari fa kafin a tashi kiyama za a fara maka tambaya. Hadisi ya gaya mana idan baka iya ba za ka ci uban duka, dukan ka za a yi sosai tun daga kabari. Malamai suka ce ai dan wuta ai tun a cikin kabari yake gane shi dan wuta ne ai. Tun a cikin kabari in mutum ya ga ya ci uban duka kafin a tashi kiyama, ya san kawai ga inda yake. Kai a riwaya aka ce ma kafin a tada kiyama ma sai an nuna maka gidanka da ɗakinka a jahannama, a buɗe maka kamar kafa allura a ce kaga can gurin, to can ne ɗakinka a jahannama. Ka yi ihu, ka yunƙura kamar za ka fita, sai su ce ina za ka je bayan ka kashe rayuwarka a duniya, ba kai komai ba, ba ka damu da addini ba. Wallahi malam, idan ka ga yadda wasu ke rayuwa za ka tausaya musu. Babu abin tausayi irin saurayi mara addini, ruɗaɗɗe wanda yake cikin ɗimuwa, bai faɗaka ba. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka hankali, Allah ya baka tunani, Allah ya baka dama, amma ka ƙaurace wa addini. Wani ko sallah ba ya yi, wani azumi in ya zo yana cikin baƙin ciki, me yasa azumin Ramadan ya zo? Saboda lokacin wahalarsa ta zo. Wani ɗan jam'i da ake zuwa wallahi baya zuwa. Wani haɗa sallah yake, amma ya iya zuwa wajen 'yan mata, ya ta yawo yana bin ina 'yan mata suke, amma bai iya yawon zuwa masallaci ba. Ka yi asara, ka taɓe, wutar ka ce kake bi. Duk wannan rayuwar da kake gani gajeriya ce wallahi. Saurayi matashi na ƙwarai shine wanda yake da commitment da addini, kuma bai zai rage ka komai ba. Ka je kai bokon ka, kai karatun ka, kai neman kuɗin ka, kai siyasar ka, kai sana'ar ka, amma kuma idan an zo ɓangaren addini kuma ba za ka taɓu ba.
Kana gaba a masallaci kuma kana ƙoƙarin cin halal. Wani ya ce mini, ya ce wallahi malam, Allah ya bani ilimi daidai gwargwado, injiniya ne ni. Ya ce amma wallahi malam, ba abin da nake irin cin haram. Allah ya kai ni ma'aikata babba, na je na yi wani abu, aka zo na rashin gaskiya, na yi saving ɗin miliyan 200. Ya ce amma wallahi tallahi sai da manya na suka kore ni a wurin. Wai ni wani irin banza ne ni, gagara ɓasa ta samu, ya zan zo in gashi an turo deal da wannan yadda za a samu alheri. Ya tattara, ya ce a'a, ya fi jin tsoron Allah akan ya ci kuɗin mutane, ya mai da kuɗin nan. Sakamakonsa shine me? A kore shi. Me yasa? Saboda ya yi gaskiya. Ya ce ban damu ba, abokina yana hawa motoci, yana gina gidaje, ana bin sa, ni na san kuɗin da yake ɗauka. Wani ɗalibi na ya kira ni ya ce mun shiga aikin kwastam ni da ɗan uwana tare. Ya ce amma ni tun a jami'a almajiri ne ni, ina zuwa ina jin wa'azi, kuma na yi alkawari Allah in ya bani aiki ba zan ci haram ba. Ya ce an kai mu wurin samun kuɗi malam, da ni da ɗan uwana. Ya ce kafin a farga ɗan uwana ya sayi gidaje, ya tashi wani villa a garinmu, yana hawa wasu motoci masu numfashi. Ya ce ni kuma idan na zo dawowa gida a motar haya nake dawowa. Kawai sai aka je aka zuga mahaifiyata, aka ce ai mugun marowaci ne. Me yasa? Ai aikin mu ɗaya da wani, kuma wurin aikin mu ɗaya, amma wani da yake mai kishin garinsu ne ya zo ya gina gidaje, ya kai ubansa umra, ya kai uwarsa hajji, ya kai ubansa kaza, ya biya wa abokanai, yana wadaƙa da kuɗi. Ya ce amma malam, ni na fi su sanin ta ina wane yake samun kuɗi. Ya ce wallahi malam, kuɗin haram ne, kuɗin cuta ce, su ƙwace kayan mutane da zalunci, a haɗa baki da su a turo musu miliyoyin kuɗi, su danne wa mara ƙarfi hakkinsa, su ƙwaci kaza, su ƙwaci kaza. Ya ce amma hanyar mu ba ɗaya ba, don tarbiyyar da na samu ni tun a jami'a ni ina zuwa wajen wa'azi. Shi ko cewa ya zo ya samu arziki. Ya ce an haɗa ni faɗa da uwata, malam ko zan je in ci gaba da sata don a kyautata mata? Na ce a'a, kar ka yi. Ya ce abun yana damunsa, uwarsa tana fushi da shi, ta ce baya taimako, dangi sun zo sun ce a bada taimako, ga ɗanta ya zo shi kansa bai da kaza, bai da kaza, amma ga ɗan uwansa yana ta yi wa mutane kaza. Irin wannan budurwar zuciya mai ƙarancin tunani da wanda yake gaggawa ya tara abun duniyan da ba nasa ba, wallahi tallahi sai kai da na sani. Babu abin da yake hallaka dan adam wallahi tallahi malam irin jahilci da rashin zama da masu ilimi su tunatar da shi Allah. Kaga dai rayuwar nan da kake ganin ta guda ɗaya ce, wataƙila ba za ka daɗe ba. Kana cikin rashin mutuncin, kana cin haram din Allah zai ɗauke ranka ka mutu. Duk wanda ya mutu da tsokar haram a cikin cikinsa, Annabi Muhammad ya ce kullu lahmin nabata bil harami fannaru aula bihi. Duk tsokar da ta ginu da haram, wuta ce tafi dacewa ta cinye wannan tsokar, ba gidan aljanna ba. Tsoka fa, ka kula fa, tsoka. In ka bari tsoka ta ginu a jikinka da haram, ka shiga kabari, in aka tashe ka sai ka shiga wuta. Ina wanda ya mai da cinsa da shansa haram, gidansa haram, motarsa haram, agogonsa haram, hularsa haram, umararsa haram, hajjinsa haram, kaza kaza, ana girmama ka, ana ɗaukaka ka, ana cewa kai mai shi ne, amma da kuɗin haram. Igiyar takalmi aka zo nema ba a samu ba, yaƙi aka je aka same ta. Annabi ya ce wallahi duk wanda ya ɗauki wani abu wanda ba nasa ba kafin a raba, wallahi sai ya ɗauko shi a cikin tsakiyar jahannama. Ka ji fa, duk wanda ya ɗauki dukiya wacce bai cancance ta ba, to sai ya ɗauke ta a cikin jahannama. Ana can wani ya ji wa'azi ya ce kai, igiyar takalmi ba, sai ya ɗauko ya ce ya Rasulullah, ga wannan gaskiya dai ba a rawa ba na ɗauka, na ga kuma ma bai kai komai ba. Annabi ya ce wannan igiyar takalmin ta wuta kenan ka kawo, da baka kawo ta ba da sai ka yi linƙaya a cikin jahannama ka je ka ɗauko ta. Yau ka duba yadda mutane suke Ballagaza da dukiyar al'umma. Ƙasa ta lalace saboda sata, barayi, gafiyoyi, ka kasa gane wane ne na ƙwarai din. Ba hanya saboda wani ya sace kuɗin. Ba magani a asibiti, wani ɗan uwanka ne ya sace kuɗin. Ba tsaro, an ba da kuɗi a tsare talaka, sun zuba kuɗin a cikin aljihunsu. Ba wuta, yanzu duba gari irin Kano, ba wuta. Duk sola ake ta yi, kowa ya ɗaya ɗan sola sai makala, wuta babu. Birni irin garin nan ba wuta. To ina wutar? Ƙasashen da duk muka fi su muke kewaye da su duk suna da wuta, sun fi ƙarfin wutar lantarki. An ci gaba a duniya yanzu, wutar lantarki is not an issue. Wutar lantarki ba ita ne issue ba. Wannan hasken fa wai an ƙi a bamu shi, wannan hasken. Wannan wace irin al'umma ne? Wannan wani irin shugabanci ne wannan? Kuma muna da dalilin samun wutan nan, muna da abin da za mu samu wutan nan. Kai har mun kai matsayin da za mu iya sayar da wutan nan mu sayar wa wata ƙasa, amma babu. Ba nan ba, har Abuja babu wuta. Yanzu nan in za ka je Abuja, na rantsa Allah da ka san kabari da daddare, duhu. Kuma ku je ku duba wani babu. Sai mai janareto, sai mai sola. Ina wutar? To ya za a yi rayuwa mai daɗi a nan? Asibitoci ba wuta. Ba ruwan kirki, ba ka da garantin ka buɗe ruwa ka sha mai kyau, za ka iya mutuwa in ka ci gaba da shansa. Babu. To wani wacce rayuwa ke ita? Ba ta maganan abinci, abinci kan babu, yunwa ake, yunwa. Ga ƙasar noma amma ana yunwa, ga ruwa har yana ambaliya amma ana yunwa. In an kawo abincin ma baka da kuɗi, dan an sauƙaƙa abinci kuma baka da kuɗin da zaka sayi abinci, mai amfanin sauƙin? Wani yana cewa Allah ya kawo sauƙi, ya kawo sauƙi, sai wanda cijo ya ce a'a, Allah ya kawo sauƙi da abin kashewa kuma. Ya ce yaro gyara lamirinka, ba a yi ta addu'a Allah kawo sauƙi, Allah sa abu ya sauƙi, amin, Allah kawo abu. To Allah zai iya kawo sauƙin, ya karye ya yi sauƙin kuma baka da kuɗin da zaka je ka sayi abun. Sauƙi ya zama mai tsada. Duka wannan me yake jawowa? Rashin gaskiya. Ba a jin wa'azi, ba a aiki da abin da ake faɗakarwa. Wani abin sai an je kiyama. Sannan an so ga malami da mai neman ilimi da wanda ya ba da ilimi ya zama yana cikin husnul hai'a, yanayi mai kyau. Kaga Jibril ya zo wurin manzon Allah da yanayi mai kyau, sannan ya tarar da manzon Allah da yanayi mai kyau. In za a je makaranta ana so a shiga mai kyau. Sannan kuma idan za a zo gurin malami ana so a nemi izini in za a matso kusa da shi. Sannan kuma an koya mana zama na gaban malami zama ne na ladabi, ba zama ne na ƙasaita ko zama na nuna isa ba. Bayan da za a yi ɗalibi ya zo ya nuna ainihin wato ƙasaita a gaban malami. In banda karatun zamani ne, ɗalibi yana zaune, malami shi kuma a tsaye. Ɗalibai duk suna zaune, shi kuma malami sai awa 2 yana tsaye. Karatun zamani kenan. Har ya zama laifi ne ma a wani gurin an ganka kana koyarwa a zaune. Amma asali mai ilimi ya kamata a darasta shi. Ko da ana so a gan shi to a yi mai tudu, sai a sa mai kujera, sai ya zauna ana hango shi. To wannan an girmama ilimi kenan. Sannan Jibrilu ya kira manzon Allah da sunansa Muhammadu. Ashe wannan yana nuna mana manzon Allah sunansa me? Muhammad. Duk da Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Wannan su mala'iku ba sa cikin wannan kiran kenan. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Mala'iku ba sa cikin ba'dikum ba'dha din, tunda ya ce ya Muhammad. Asali shi manzon Allah darajarsa ya fi ƙarfin mutum ya zo ya ce Muhammadu, ba a yi sallallahu alaihi wasallam. Ba a yi. In ka ji ma duk inda ka ji a sai an ce ya Muhammadu, to ko dai mala'ika ne ko mutumin ƙauye. Amma in sahabi ne, cewa zai ya Rasulullah ko ya Nabiyallah ko ya Habiballah, ba sa iya cewa Muhammadu, ba a yi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yana nuna mana cewa ashe ana girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya rayu cikin girmamawa. Manzon Allah ya fassara musulunci cewa ashe a cikin musulunci akwai ayyuka na zahiri, na magana da kuma aiki. Ta yadda ya faɗi rukunan musulunci ga sunan, akwai na aiki, akwai kuma na magana. Sannan Annabi ya fassara imani ƙudiri ne na cikin zuciya, an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli. Imani a ɓoye yake a cikin zuciya, shi yasa darajar imani ta fi ta musulunci, ma'ana mumini ya fi musulmi. Kuma manzon Allah ya fassara mana ihsani shine wato ikhlasus sara'ir, sirrinka kayi ikhlasi, ma'ana kayi abu dan Allah, ka rinka yi kana tuna akwai Allah a tattare da kai, kuma ka kiyaye da dukkan abin da zai sa ka saba wa Allah, ka rinka ganin Allah yana kallon ka bil qurbi minka tabaraka wa ta'ala. Wannan shine zai tabbatar maka da alkhashiya, kuma zai tabbatar maka da alkhawfu, zai tabbatar maka da alhaibatu wat ta'zim ga Allah, ka rinka jin kwarjinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan zai sa ka sauƙaƙa wa bayanka. Yanzu musamman mutumin da yake shugabantar mutane, in ya tuna cewa wannan kujeran Allah ne ya bashi, kuma duk abin da zai yi Allah yana ganin sa, dan Allah bai zai sauƙaƙa mutane ba, zai sauƙaƙa mutane. To matsalar in an zo zaɓa, ba wanda ya san Allah ake zaɓa ba, wa ya fi ƙarfi, wa ya bayar, wa yake da kuɗi kawai. Yanzu idan mun zo zaɓen shugaba, ba ma tunanin waye ya san Allah, a wanda ma ya san Allah koransa muke, sai a ce wannan addini zai yi, a kore shi. Tunda kuka kori addini a cikin mulkin ku, kuma kuka ƙi ku respecting masu addini a cikin tsarin siyasa ku, to za ku yi ta ganin baƙin ciki da bacin rai kuwa. Wanda ka zaɓi mai addinin ko yaya ya yi maka kuskure a ciki, yana da addini daidai gwargwado, akan ka zaɓi wanda zai lalata maka duniyarka da lahirarka gaba ɗaya. Bayan wannan, Allah ji kan Imam Ahmad, ya yi wata waƙa da take nuna mana muraƙaba. Ya ce: "Wa idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu." Duk lokacin da kake banta, an gane ko, kar ka ce ni fa ban keɓanta ba, a'a, ka ce na keɓanta amma akwai raƙibi a kaina, akwai mai sa ido da kula da ni, Allah kenan. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala anna ma takhfa alaihi yaghibu. Kuma kada ka taɓa tsammanin daidai da minti ɗaya, daidai da sa'a ɗaya, daidai da sekon ɗaya Allah yana iya manta wani abu ko ya zama bai san me aka yi ba. Ko da wasa, babu wani abu a duniya da yake iya kubucewa Allah ko da wasa. Kuma kar ka taɓa tsammanin akwai wani abun da zai ɓuya wa Allah, babu shi, inji Imam Ahmad. Wa idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala anna ma takhfa alayhi yaghibu. Jibril yayi muhawara da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yana nuna mana muhawara ta ilimi, ka tambaya a baka amsa, ka tambaya a baka amsa, babu laifi. Addinin musulunci bai hana ba a yi tambaya. Duk wanda ka ji suna cewa kada a yi tambaya, to yan bid'a ne kawai. Shine za a ce ba a tambayar malami, eh ta abu ba a tambayar sa, eh ta abubuwa ba za a tambaye shi ba. A'a, mu Allah ya ce mana fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. Ku tambayi masana, duk wanda bai san abu bai tambayi masani in bai sani ba, haka Allah ya ce. Dan haka idan an tambayi malami ya sani ya faɗa, kamar yadda aka tambayi annabi ya sani ya faɗa. Idan an tambayi malami bai sani ba, to ya ce la adri, ban sani ba. To wanda wannan la adri din ko la a'lamu yau kuma ta zama aibu ne gare mu. Da yawa daga cikin masu karantarwa sai wanda Allah ya kuɓutar, in ba mai ƙarfin ikhlasi ba, in an tambaye shi sai ya yi ƙoƙari dole ya ba da amsa ko da bai sani ba. Kuskure ne. In baka sani ba ka ce a ban sani ba, wallahu alam, ko la alam, ban sani ba. Ba abin da zai rige ka illa matsayi. To dama ai kai dan adam ne, cewa haka idan ka zauna a wannan kujerar ka san komai, kuma shi addinin wahayi ake maka, zuwa fa kake karanta, kuma ka karanta komai. Kana jin da ka zauna kana yi wa mutane karatu ka karanta komai, kuma kai yanzu kwakwalwarka ta nuna ma cewa kai an ɗauka ka san komai. To dan me dan sun tambaye ka kace baka sani ba, me ya aibu a ciki? Kar wani ya kuskura ya ɗora kansa akan wai yana ganin aibu ne, ai da kunya, ya za a tambaye ni abu kaza ban sani ba, ko a Qur'ani ko hadisi ko wata aya ne ka ce wallahi ban gane ba, shikenan a wuce gaba.
To irin wannan abin shine muka rasa yau a cikin babin karantarwar mu na ikhlasi. Al'amuran suka lalace, ilimin gashi nan ana ta yadawa, ana kamar akwai shi, amma Allah ya cire albarka a ciki. Saboda girman kai ya shiga ciki, kuma kowa ya zama kifaɗi, bai yadda a ce bai iya ba. Su kuma gabata so suke yi a ce ba su iya ba, a koya musu su koyo, su zo su faɗi abin da ba su iya ba. To ya kamata ɗaliban ilimi waɗanda suke ainihin wato koyan karatu su zama suna respect, suna girmama ilimi, ta yadda an tambayi mutum bai san abu ba ya ce bai sani ba. Tunda annabi aka tambaye shi ya ce mal mas'ulu an habi alamin sa'ili, ai cewa ai ban sani ba kenan. To ya kai za a tambaye ka ce wai kai ka san komai? Wannan kuskure ne, ina fata ana fahimta. Da haka malamai suke cewa lallai faɗin la'adiri ko la'alamu baya rage darajar malami, kuma yana nuna addinin malami, yana nuna takatsantsan ɗin malami, yana nuna tsoron Allah malami, kuma yana nuna malamin nan yana yi wa ɗalibansa tarbiyya. Ni ma da nake koyar da ko akwai abin da ban sani ba, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, saman kowane mai ilimi akwai wanda ya fi shi ilimi. Ina fata ana fahimta, babu wanda ya fi kowa, babu shi. Dan haka duk wanda ya bar la'adari, suka ce wa man taraka la'adari faqad usibat maqatilu. Duk wanda a karantarwarsa ko a da'awarsa ko a rayuwarsa ya ƙi amfani da ni ban sani ba, to an samu makasarsa, an kashe shi. Ko da yana tafiya a bayan ƙasa da rai, wallahi a mace yake. Don haka ina ma da mutum zai yi wa kansa adalci, ya ɗora kansa a matsayin da Allah ya ɗora shi da yafi. Sannan hadisin ya nuna mana iyakance ilimin tashin alkiyama ba wanda ya sani in ba Allah ba. Kawai me ake so, kuma me hikimar da ta sa ba a gane yaushe za a tada kiyama ba? Qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Hikimar ɓoye kiyama shine dan bawa ya zama da'iman yana cikin shiri. Sannan hikima ta biyu, duk lokacin da mutum ya riga ya san ga ranar da zai mutu, to zai iya kiɗime wanda ibadan ma ba zai iya yin ta ba. Da haka an ɓoye kiyama ne don ka zama ka shirya, ka kimtsa kawai da'iman. Amma ita tashin kiyama akwai alamomi. Daga cikin alamominta ya ce fa akhbirni an amaratiha. Akwai wanda annabi ya faɗa a nan, akwai wanda annabi bai faɗa ba. Daga cikin alamomin akwai bayyanar wata dabba. Wa idza waqa'a alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinuna. Malam, wata dabba ce za a samu, za ta fito tana yi wa mutane magana. Dabba fa ta buɗe baki ta yi magana, tana cewa mutane sun ƙi imani da Allah. Duk lokacin da ka ji an ce maka a wani gari wata dabba ta bayyana tana magana, to wallahi tallahi ka haɗa kayan ka, kiyama dab take da ta tashi. In ka ji an ce Annabi Isa ya sauka ko a wani gari ne, wallahi kiyama ta zo kiris ta tashi. Saukan Annabi Isa, kun san Annabi Isa bai mutu ba, yanzu yana nan. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Allah ya ce Allah ne ya ɗaga shi. Wannan cross da aka gicciye haka shine cross. Ai abin da suke nufi, ai an soke shi ya mutu. Sai Qur'ani ya ƙaryata cross, ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe Isa ba, ba su kuma tsire Isa ba. Wannan hoton ƙarya ne. Walakin shubbiha lahum, kamar sa ne aka kawo musu suka ɗauka shi ne, suka tsire shi, suka soke shi. Bar rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ya ɗaga shi, yana wajen Ubangiji a inda ya dace da shi tabaraka wa ta'ala. Da haka cikin alamomin tashin alkiyama, in kiyamar ta zo ƙarshe, manzon Allah ya gaya mana in duniyar ta zo ta ƙare, to Annabi Isa zai sauko. Ƙarfe nawa, yaushe zai sauko? Zai dai sauko, kuma mun yadda zai sauko. Zai sauko a me? A matsayin wa'azinsa, yana wa'azin nasa ne yan Kirista? A'a, wa'azi zai yi irin abi addinin Annabi Muhammadu. Da haka da ka ga Annabi Isa, da ka ji labarin Annabi Isa ya zo, to ba zan ce ka samu matsala ba, amma dai an jinkirta maka, kayi abin ya maka yawa. Sannan Dujal zai bayyana. Bayan Isa ya zo, to sai kuma Dujal. Kaga dabba za ta zo, sai Isa ya zo, shi ma zai gama. Ina fata ana fahimta.
Zai kashe alade duk inda ya ga alade. Annabi Isa, alade, ka san alade ko? Duk inda yake dabba ce ta banza, Allah baya son ta. Khinziri kenan. To sai ya kashe shi. Yasa daga nan musulmi baya kiwon alade. Kuma naman alade ya zama haram. Amma yanzu sun gama da kai, akwai abubuwan da suke cakuɗa ma da alade a ciki, kana ɗiba har da gyatsa. Ka je ka yi bincike, ka je ka yi bincike, ka kula. Sannan zai sauke jizya, zai soke ta, haraji, zai ce a daina biya. Zai hukunci da adalci a bayan ƙasa gaba ɗaya. Daga nan sai Dujal. Dujal wata halitta ce mai fitina. Shi yasa ake cewa min sharri fitnatil masihi Dajjal. Kun san me ma'anan Dajjal? Al-mumawwahul kazzab, maƙaryaci. In an ce wani dajjal ne, yana da bala'in ƙarya, to babu maƙaryaci irinsa. Wani halitta ne mai bala'in fitina. Idan ya zo zai zagaye duk duniya a kwana 40, 40 days kawai. Ba inda ba zai je ba in banda Makka da Madina. Makka da Madina ma zai yi ƙoƙarin shiga, amma zai je tarar da Makkan mala'iku sun kewaye ta da takuba. Allah ya sa mala'iku ya ce ga takobi ku, in ya zo ku sare shi. Yayi ya shiga ba zai iya shiga ba, amma kuma abin mamaki, duk rabansa da yake cikin Makka sai ya fito ya zo kallo. Rabon Dujal da ke cikin Makka, to zai fito, a Dujal ya zo, Dujal ya zo, zai fita wajen gari, yana zuwa Dujal zai kwashe shi, ba zai iya dawowa ba. Haka in ya je Madina, zai yi ƙoƙari ya shiga Madina, garin manzo Allah sallallahu wane shi zai tarar da mala'iku suna gadin Madina. Amma duk rabansa in ya hura sarewarsa da kayan kiɗansa da waƙe-waƙensa, duk rabansa kuma zai fito daga ciki. Amma ya shiga Madina ya tafi ƙarfinsa, ya shiga Makka tafi ƙarfinsa saboda kariya da Allah ya ba. Amma zai zo Kano, zai zo Zaria, zai je ko ina, ba inda ba zai je ba. Sani ba ko zai bi ta titin Gwarzon nan ko bai zai bi ba, Allahu alam. Wallahi haka annabi ya faɗa, duk duniya ba inda ba zai je. Shi kuma idan ya zo yana tafiya da wuta da aljanna, ka duba wannan wutar da ake ta bayani, sai ya zo ya ce ga wutar Allah, ga aljanna Allah. Ya ce aljannar da ake gaya ma ga ta a hannunmu, ka zo mu saka. Wanda ya rude ya kidime sai ya ce bari ya bi shi, sai ya sa shi aljanna. Duk wanda ya biyo shi sai ya sa shi aljanna. Duk wanda kuma ya ce ba zai bi shi ba sai ya tsunduma shi a cikin wannan wutar, ana gani kamar yana konewa. Amma sai ka shiga sai ka ga ashe ƙarya ne, wutar ƙarya ne, aljanna ma ta ƙarya ce. Malam, fitina kisa annabi ya ce ka nemi tsari Allah raba ka da fitinar Dujal. Mu malamai suka ce ko da Allah ya sa ka yi nisan kwana ka je, to kar ka yadda ka tafi kallo. In dai aka ce Dujal ya bayyana, kar ka je kallo, dan in ka je kallo ba mamaki ka tafi. Kuna tare da ni? To shi ma wannan fa yana nan tafe, fitowar Dujal zai bayyana, sai ya karaɗe duniya, kuma zai zo da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, duk kiɗa. Malam, ina masu jin kiɗa da rawa da waƙa? Akwai Dujal yana nan tafiya, babban mai gida. Wallahi haka hadisi ya faɗa. Kaɗe-kaɗe da waƙa da tsiraici da 'yan mata da abubuwa na holewa da morewa. Sai ce ku zo ku yi wannan Musa ku aljanna mu. Wanda kuma ya nuna mumini ne shi, sai sa shi a wutarsa, sai ya ƙone shi. To bayan wannan in Dujal ya zo, to rana za ta fito daga gabar zuwa yamma. Bayan nan kai akwai Yajuj da Majuj. Duk wannan alama tashin kiyama ne. Wahum min kulli hadabin yansilun. Ita Yajuj da Majuj wata irin halitta ce ba ta da daɗin gani, kuma ga bala'in yawa. Yawa yumu-yumu kamar kiyashi. Su illar Yajuj da Majuj malam, duk kogin da suka bi ta kansa sun shanye ruwansa gaba ɗaya. Duk girman kogin in dai suka bi ta kansa to za ka neme shi ya bushe kawai. Duk abincin da suka bi ta kai sun cinye shi. Da haka duk inda suka bi ta kai sun gama. Halittu ne marasa kyan gani, ga gajartan bala'i. Yajuju da Majuju yana tafiya da shi da bargonsa, kunnensa ɗaya shi yake shimfiɗawa a ƙasa a matsayin katifarsa, kunnensa ɗaya kuma shine mayafinsa, sai lulluɓe haka. Haka hadisi ya bayani. Shi ma kuma wata halitta ce ta fitina. Za su yi ta bullowa nyumu nyumu nyu, shine zaka ji an ce wane yawa ne da su kamar Yajuju da Majuju. Duka ka roki Allah kada Allah kai ka wannan lokacin, lokacin fitina kenan. To sai kuma a wayi gari maimakon rana ta fito ta gabar, kaga kullum muna jiran rana ta fito ta gabar, to wata ran za ta fito ta ina? Ta yamma.
Duk da ka wayi gari ka ga da safe, ka ga rana ta fito da safe ta yamma, to ka shiga uku. Me ka shiga uku? Duk tuban da kai Allah bai zai karɓa ba. Yawma la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. A lokacin da kafiri zai ce ashhadu an la ilaha illallah, Allah bai zai karɓa ba. Istighfari, in kai istighfari ba za a karɓa ba, an rufe ƙofar tuba. Wannan yamman da rana ta fito ta yamma, ai ƙofar tuban ce ta toshe. Ƙofar tuban ce ranar da za ta fito sai ta fito ta daidai ƙofar tuba. Da haka in ka jefa tubanka ba inda za ta je. Shi yasa Allah ya ce, manzo Allah ya ce ku yi istighfari, ku yawaita astaghfirullah astaghfirullah. Yace istaghfiru wa tubu ilai qabla an tabbu ash-shamsu min maghribiha, kafin rana ta fito daga mafadarta. Wannan istighfarin da baka yin sa, kada baka damu da shi ba, in zaka kwanta baka yi, in kana tafiya baka yi istighfari, baka iya zama a masallaci ka istighfari ba, baka iya zama a aji ka istighfari ba, baka yin istighfari, amma ka iya tara zunubi. Wallahi akwai lokacin da ko ka dunkule hannunka kana yi Allah ba zai karɓa ba. Kuma lokacin yana tafi, ba dai kana son duniya ba, ba dai kana so ka daɗe ba, to duk daɗe wanda za ka yi ka roki Allah kar ma Allah kai ka lokacin da in ka daɗe in ka tuba ma Allah ba zai karɓa ba. Kafiri fa zai ce yayi imani, Allah zai ce bana son imani. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana an talida al'amatu rabbata, na muku bayani duk yana daga ciki. Sannan kuma ya mana bayanin tashin kiyama, zaka ga al-hufat al-urat al-alata yatatawaluna fil bunyan, ri'a sha'i yatatawaluna fil bunyan. Waɗanda suke da hali sun, waɗanda suke masu halin gari, in ka bincika asalin su yan ƙauye ne, ba wai su kan ƙauyen ake yi ba, amma ana nuna mana zamani ya canja, sun zama su suke juya garin gabaki ɗaya. To shikenan malamai suka ce ba wai yana nuna gina dogon gida haramun ba ne ba, a'a, ba haka yake nuna ba. Ana nuna cewa yana cikin abin da za a samu na wadata da alfahari, waɗanda ba su ba ne a da za su zama su ne yanzu, har ma sun shigo gari sun samu wadata, suna gina dogayen gina ne. To wannan dai shine abin da hadisin yake koya mana. Insha Allah ta'ala karatu na gaba idan mun zo sai mu tashi hadisi na 61, hadisin Abi Dharr al-Ghifari, Jundub bin Junada. Allah ka sa mu cika da imani, ka yafe mana kurakuran mu, ka sa aljanna makomar mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.